Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa, ku kasance da mu.
Kishi da Aljana kashi na ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan littafi namu mai suna Kishi da Aljana, wanda Zainab Falalu Mrs. Sulaiman ta wallafa. Ni kuma Nasiba Shehu Maman Yasmin zan karanto muku shi sannan a hankali. To idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mu. Misalin ƙarfe 3 saura na dare, Abdul ya farka a firgice daga baccin da yake. Gaba ɗaya babu inda baya rawa a jikin shi, ga zufa da ta jike shi sharkaf tun daga kanshi har zuwa kafar shi. Shiru yayi ya dafe kanshi da ke sara mishi da hannun shi na dama. Yana ta ƙoƙarin ya tuna abin da ya gani a cikin mafarkin shi, amma ikon Allah, kamar wanda aka shafe wa tunani tas, ya manta abin da ya wakana a cikin mafarkin. Banda karar bugawa agogon bangon ɗakin da kuma kukan tsuntsaye, baka jin motsin komai sai na zuciyar shi da ke bugu ɗaiɗai. Ya fi awa ɗaya a zaune na ta so ya tuna mafarkin shi, amma ina, sai ma kan shi da ya ji yana juya mishi kamar wanda ake hajijiya da shi. Salin alin Abdul ya gyara filan shi, ya takure waje ɗaya, ya rintse idon shi. Ko Allah zai sa baccin shi ya dawo. Sai wajajen asuba tukun baccin ya gaba da shi. Duk da rashin baccin da Abdul bai samu ba, hakan bai hana shi farkawa a daidai lokacin da ake kiran sallah ba saboda sabo. Jiki a mace ya farka bayan ya yi addu'ar tashi daga bacci. Alhamdulillahi lazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Sai da ya zauna kusan seconds kafin ya yunkura ya shige toilet ɗin da ke manne a bangon ɗan madaidaicin ɗakin nashi. Bayan ya kama ruwa, sannan ya yi alwala ya fice zuwa masallacin da ke nan ƙasar layinsu. Bayan an idar da sallah, tare da Abba suka jero suna tafi, Abba ke tambayar Abdul, "Anya kuwa idanun nan naka sun samu isasshen bacci kuwa?" Murmushi Abdul yana shafa ƙiyar shi, kanshi a ƙasa ya ce, "Na yi sosai Abba, kawai dai bai ishe ni ba ne." Abba ya ƙara jefa ma Abdul tambaya, "Me ka tsaya yi baka kwanta da wuri ba to?" "Na kwanta da wuri, ina jin gajiyar da na kwaso ce yasa nake jin baccin bai ishe ni ba." Abba ya ce, "In ka shiga ciki sai ka ɗan ƙara baccin ko ka samu idanun naka su sauka daga fushin da suka yi." Murmushi kawai yayi, Abba ya wuce can min cikin gida, shi kuma Abdul ya hanya inda nashi ɗakin yake can ta bayan main building ɗin gidan. Tun da ya doshi lungun da zai sada shi da ɗakin nashi yake jin masifafan kamshi na tashi. Da ɗan mamaki ya ƙara fito da idanun shi da bacci ya ɗan ƙara musu girma, yana nazarin daga inda ƙamshin ke fitowa da sanyin asubar nan. Buɗe hanci sosai Abdul yana shakar ƙamshin da yayi masifar tafiya da tunanin shi. Har wani ɗan nishaɗi nishaɗi yake ji. Mutum ne shi da Allah ya sa mishi masifar son ƙanshi. San baya son ƙazanta, ba sa shiri kwata kwata. In dai ka ji faɗin Abdul ko ƙorafin shi, to tabbas akan rashin tsafta ne. Buɗe ɗakin shi ya shiga, tsayawa ya sororo yana kallon ɗakin, ya kalli can ya kalli nan, a fili ya ce, "Dama na gyara ɗakin ne kafin na fita." Can ƙasan zuciyar shi ya ji ta bashi amsa da "Eh mana." A jiya zuciya ya sauke, ya fara ƙoƙarin cire jallabiyar da ke jikin shi. Ji yake idanun shi har wani rufewa suke tsabar baccin da ke cin shi. Sanyin na'urar ɗakin ya ƙara, sannan ya bi lafiyar gadon shi da ke gyara tsaf. Ɗora kan shi da yayi akan filo ya ji sam kamshin ɗazu a jikin filon. Ƙara kai hancin shi yayi yana shinshinawa, har wani limshe ido yake yi, can ya ce, "To kamshin nan fa shi kuma daga ina?" Yadda bacci ke cin shi da kyau yasa kawai ya watsar da batun kamshin turare ya shige bargo, kankace mai bacci ya awon gaba da shi. A hankali aka kashe wutar ɗakin ta ɗauke. Bacci sosai Abdul ya sha, sai wajen ƙarfe 11 na safe ya ji kamar ana raɗa mishi magana a kunna ana cewa, "Tashi kar ciwon yunwa ta kama min kai." Cikin raɗa raɗa aka rinka raɗa mishi ya tashi. Tarwai Abdul ya buɗe idanun shi yana waiwaye gefe da gefen shi. Dan ƙaramin tsaki yayi, a hankali ya ce, "Mafarki ne ma ashe." Toilet ɗin shi da ke manne a cikin ɗakin ya nufa. Idon shi ya kai kan tiles ɗin bangon toilet ɗin. Tun daga sama har ƙasa yake kallon yadda yake ɗaukan ido, ga ko ina na cikin bayin kal kamar ka zuba abinci ka ci. Bayan kamshi mai daɗi da ke tashi a ciki. Cikin nishaɗi Abdul ya uzurin sa, yana cikin uzurin shi ya ji motsin kamar an fita daga ɗakin. Bai kawo komai a ran shi ba tunda ya san ƙannen shi sukan shigo in tasu ta kawo su koma dai wani abin daban. Bai wani jima can sosai ba ya kammala abin da yake tukun ya fito. Lafiyayyen abinci ya ci karo da shi a jere kusa da gefen gadon shi. Abin ka ga wanda yake jin yunwa dama. Remote ɗin tibin ya ɗauka ya kunna, sannan ya jawo tire ɗin da aka jero abincin a ciki ya bubbuɗe kulolin da ke kai. Soyayyen chips da ƙwai ne a ɗaya, ɗayar kuma farfesun naman kan akuya ne da ya dahu ya lugub yana zuba ƙamshi. Kwat! Haka Abdul ya haɗiye yawo, miyan shi har tsinkewa yake. Kakkauran ti ya haɗa a ɗan madaidaicin kofi, sannan ya zuzzuba komai a plate ya hauci, har wani lumshe ido yake tsabar yadda abincin ke ratsa shi. Sosan gaske Abdul ya kwashi sanwa ya cika cikin shi tab, sannan ya ture gefe yana hamdala. Bai wuce zaman awa 1:30 Abdul ya yi ba aka kira sallah azhar. Sai da ya haɗa kwanukan tsaf akan tire da aka kawo su tukun ya shige toilet ya ɗaura alwala. Sauri sauri ya saka kaya, ya fesa turaren tukun ya ɗauki wayar shi da ke ajiye gefen gado ya saka aljihu.
Blue jeans ɗin jikinsa, sannan ya fice daga ɗakin. Bayan ya sa key ya kulle ƙofar, ya wuce masallaci. Ko da Abdul ya dawo daga masallaci, bai tsaya ko ina ba, ya hanyar gida. Tura ƙofar jikin gate ɗin gidan nasa ya sannan ya shige. Wucewar Fauza ya hango zuwa ɗakin shi ɗauke da flask a hannunta. Tsayawa Abdul ya daga nufar cikin gidan da ya yi niyya, ya ƙwala mata kira. "Fauza! Gani nan, ya aka yi?" Juyowa Fauza ta yi ta ce, "Ya Abdul, breakfast ne Ummi ta ce a kawo maka. Ta ga har rana ta yi baka fito ba." Galala Abdul ya tsaya na kallon ƙanwar tashi, mamaki farran shi ya ce, "Waye a cikin ku ya kawo na ɗazu?" Fauza ta ce, "Gaskiya ba wanda ya kawo, ni ce ma na zo ɗazun na ga ƙofar ka a rufe sai na juya da shi." Wucewa cikin gidan Abdul yayi bayan ya ce ma Fauza mu je. Ummi ce zaune a falo ita da 'yan matasan yaranta Amar, Ruqayya, sai 'yan biyunta Hishma da Hisham, suna kallon series film da suka nace ma kallo, ko gajiya ba sa yi. Kusan a tare Fauza da Abdul suka shigo falon. Hanyar kicin Fauza ta yi, Abdul kuma ya karasa shiga cikin falon, bakin shi ɗauke da sallama ya ce, "Sannu da hutawa, Ummi." Idon Ummi na kan Fauza da ta hanyar kicin ɗauke da abincin da ta haɗa a kai ma Abdul. Fuskar ta ɗaure ta ce, "Kawo min abincin nan, Fauza." Bayan Fauza ta kawo abincin gaban Ummi, hannu Ummi ta sa ta buɗe ta ga a yadda ta zuba shi, a haka aka dawo mata da shi. Kallon Abdul ta da ya miƙe akan doguwar kujera idon shi a rufe ta ce, "Ka dawo da wannan ɗabi'ar taka na rashin son cin abinci ko?" Shiru Abdul bai ce komai ba kamar mai bacci. Ummi ta ɗaga murya kaɗan ta ce, "Ina tunanin ba da kurma nake magana ba." Kaɗan Abdul ya buɗe idon shi ya kalli Ummi ya ce, "Wallahi ban san da ni kike magana ba, Ummi." Ya ƙara da, "Me kuma na ƙara yi?" Balla mishi harara Ummi ta sannan ta mai da idon ta kan Ruqayya da tafi kusa da abincin ta ce, "Kai mishi abincin can kan dining." Abdul ɗin ta ƙara kallo ta ce, "Kafin raina ya ɓaci ka wuce ka je ka ci abincin can. Wallahi minti kaɗan na baka, ina son in ga empty plate." Ta ƙara da, "Mutum ko kuzarin kirki bai da shi." Tashi zaune Abdul yana ɗan sosa ƙiyar shi ya ce, "Wai Ummi, breakfast kike nufi ko lunch? Ni fa ban gane ba." Zuba mishi idanu Ummi tai tana nazarin Abdul ɗin da maganar shi. Can ta zatsaki ta ce, "Kar ka raina min hankali mana, ai ba yau ka saba faɗin haka ba. Kirikiri da girman ka ka zauna kana girba ƙarya akan abin da ba shi ne ba." Abdul da maganar Ummi ta fara hawar mishi kai, ya numfasa ya ce, "Wallahi Allah na ci breakfast ɗazu da safe, Ummi." Shiru Ummi ta zuba mishi idanu, can ta ce, "Na ji, ai yanzu lokacin lunch yayi, ka je ka ci wancan ɗin." Ba daren Abdul ya so ba, ba yadda ya iya, hakan ya nufi dining ɗin inda Rukayya ta kai mishi abincin, ya ja kujera ya zauna yana kallon uban abincin da ke gaban shi. Dan har ga Allah a cike yake jin cikin shi. Dan ba ƙaramin kwasa ya ma abincin ɗazu ba. A hankali ya jawo kular abincin ya zuba, ba dan zai iya cinyewa ba sai dan ba zai iya saba umarnin Ummi ba. Lomar shi ɗaya kawai ya fara jin wata busa mai daɗi a cikin kunnen shi. A hankali Abdul ya lumshe idon shi ya ture abincin yana sauraron busar da ke ratsa shi tun daga kan shi har zuwa 'yan yatsun kafar shi. Plate ɗin abincin da ya ture gefe na kalla. A hankali a hankali na ga an cinye abincin tas sai plate ɗin. Daidai sanda abincin ya ƙare, a daidai nan kuma busar ta tsaya. Sai wata iska mai ɗan karen daɗi da ke ratsa Abdul, duk da na'urar sanyin da ke aiki a falon, hakan bai hana iskar tasiri a jikin Abdul ba. Kallon Abdul Rukayya da mamaki take kallon plate ɗin gaban shi. A ranta ta ce, "Mugun dama a yunwace yake, amma zai cuci kanshi ya ƙici." Taɓo Ummi ta da hankalinta kacokan na kan TV, ta nuna mata Abdul da ke zaune idon shi still a rufe. Ita kanta Ummi da mamaki ta kalli Abdul ta ce, "Allah dai ya kyauta maka, dama kana jin yunwa amma kake cutar kanka ka zauna da ita." A hankali Abdul ya buɗe idon shi ya sauke akan plate ɗin gaban shi da ya bari dankam da abinci a ciki. Mamaki abin ya bashi sosan gaske, amma lokaci ɗaya ya ji a cikin ran shi abin ya daina bashi mamaki, sai ma murmushi da ya yi jin korafin da Ummi ke ta zuba mishi ne yana so amma yana kaiwa kasuwa. Abdul ya ce yana ƙoƙarin barin dining ɗin. "Ni kam tun da na samu an shigar da abincin ai kenan." Ummi ta galla mishi harara ta ce, "Kai dai ka sani da borin kunyarka. Mutum ya isa ya aje iyali ana fama da shi kusan kullum akan cin abinci. Allah ya kyauta maka dai wallahi." Murmushi Abdul ya yi, amma can ƙasar ran shi yana jin tabbas akwai wani abu. Kusa da kujerar da ke kallon Ummi Abdul ya zauna yana korafin nace ma fim ɗin da suka yi kullum. Ba wanda ya tanka a cikin ƙannensa sai Ummi kawai da ta ce, "Ni da falo na ba wanda ya isa ya hana ni kallon abin da na niyya." Sosa ƙeyar shi yana miƙewa tsaye, hannun shi dafe da hannun kujerar da Ummi ke zaune ya ce, "Allah ya huci zuciyarki Ummi, ni bari in leƙa wajen Musulun, tun safe na ga calls ɗinsa." Ummi ta ce, "Ba yabo ba fallasa, a da lafiya." ‘Yan biyun Ummi suka haɗa baki wajen faɗin, "A da lafiya ya Abdul. Ka kawo mana wannan sweet ɗin mai daɗin nan." Murmushi Abdul da ya dungure kan Hishma da tafi kusa da shi ya ce, "Kwaɗayayyu kawai." Bayan Abdul ya fice daga falon, Rukayya ta matso kusa da Ummi, murya can ƙasa ta ce, "Ummi, kin lura da yanayin ya Abdul kuwa? Wallahi sai in ga in yana wani abu kamar ba kan shi ɗaya ba." Taɓe baki Ummi tana amsa call ɗin da ya shigo mata waya. Bayan ta gama amsa call ɗin, Ummi ta kalli Rukayya da ta maida hankalinta ga TV ta ce, "Eh, me ma kika ce?" Ruki da hankalinta ya gaba ta ce, "Ba komai ba Ummi." Ba wanda ya ƙara cewa komai, suka ci gaba da kallon su. Kiran sallar la'asar ya tashe su.
Su dukansu kowa ya hanyar inda zai yi alwala. Tarbiyyar Ummi kenan ga 'ya'yanta, baka isa ko kaɗan ka yi wasa da sallah ba. Lokacin ta na yi, duk wani abin da kake zaka aje shi, in ka fara gabatar da sallah sai ka ci gaba. A ƙasa Abdul ya taka har zuwa gidan su Muslim da layi ɗaya ne ya raba su. Har ya kai gidan bai haɗu da wasu mutane ba sai ɗaiɗai. Bayan sun gaisa da mai gadin gidan su Muslim, Abdul ya ce, "Mutumin na ciki kuwa?" Mai gadin ya ce yana ciki, shi ma bai jima da shigowa ba. Ƙarasa shiga gidan Abdul ya can cikin gidan ya wuce inda zai sada ka da ahalin gidan. Har cikin falon maman Muslim Abdul ɗin ya shiga ya gaishe ta sannan ya fito. Fuskar nan tashi ɗaure kamar ba shi ne ya shiga da fara'ar shi ba. Haka ya ƙarasa ɗakin Muslim fuska ɗaure. Kafaɗar shi Muslim ya daka ya ce, "Wannan ciccin maganin fa kai da wa?" Tsaki Abdul ya yana zama a gefen gado ya ce, "Na shiga ciki gaishe da mama, wata mayyar yarinya ta kafe ni da idanu kamar za ta cinye ni." Kwashewa da dariya Muslim ya yana nuna Abdul da ya haɗe girar sama da ƙasa ya ce, "Matsalata da kai kenan guru." Hakan nan abokansu suke kiran Abdul tun suna yara. Daga an kalle ka kenan kai an maka laifi. Na rasa kai da wasu idanu kake gane cewa an kalle ka. Tsaki Abdul ya ƙara ja yana jin ba daɗin sam a cikin ran shi. A duniya ba wani abin da ya tsana irin mata su kalle shi. Abin na mishi ciwo matuƙa. Ganin kulewar da Abdul ya sa Muslim daina dariyar shakiyancin da yake mishi ya ce, "Na san yaran gidan nan duk sun tafi Islamiyya, Nasma ce kaɗai a gidan sai mama." Kafin Muslim ya rufe bakin shi Abdul ya ce, "Ai Nasmar nake nufi, sai kallon tsiya ne da ita kamar mayya." Shiru Muslim ya yana kallon Abdul da ke ta jero tsaki akai-akai, can da ya ce, "Ba za ka taɓa canzawa ba guru." Abdul ya ce, "Naji, ba zan canja ba ɗin malam. Ina ruwanka?" Banza Muslim ya da shi yana ɗaukan towel da ke sagale a ƙofar toilet ɗin ɗakin shi ya shige ciki ya bar Abdul da ke ta ɗacin rai zaune a gefen gadon shi. Bai wani jima sosai a toilet ɗin ba ya fito, daga shi sai boxers. Kallon Abdul da har bacci ya kwashe shi daga ɗan kishingiɗar da bai tashe shi ba sai ma mai da ya shafa ya saka kaya, sannan Musulun ya ɗan bubbuga kafar Abdul ɗin. Buɗe ido Abdul yana kallon Musulun da ke shirye cikin manyan kaya na zuba kamshi, cikin murya ta wanda ya fara bacci ya ce, "Daga kwanciya bacci ya gaba da ni, mu je masallaci, daga can ne gida tun da lokacin magariba ya gabato." Musulun ya ce, "Ba wani gida da zaka tafi malam. Ka manta mun yi da kai zamu je gidan su Juwairiya?" Sosa kai Abdul da ya kalli Muslim da ya ɓata rai ya ce, "Guy, ni fa ba inda zan raka ka, kawai ka je." Muslim ya ce, "Wallahi sai ka je, kai fa ɗan rainin hankali ne wallahi. Mun gama shirya magana da kai tiryan tiryan shine zaka wani doje. Yanzu bayan na riga da na gaya mata cewa tare za mu zo, salon ka maida ni makareci a wajenta." Banza da shi Abdul da dan yanzu kan bai da ta cewa tunda shi ya mishi alƙawarin zai raka shi. Kuma saba alƙawari ba ɗabi'ar Abdul ba ce. Can dai da ƙorafin Muslim ya ishe shi ya ce, "To, ƙorafin ya isa haka malam. Ai dai ba zan je gidan mutane da ƙananan kaya ba ko? Ka bar na je gida na canja tukun." Mukullin mota Musulun ya ɗauka ya ce, "Mu je gidan ka sauya kayan sai mu wuce daga can." Baya da Abdul ya iya, ba kuma da ran shi ya so ba, ya tashi bayan ya ɗauki wayar shi da ke aje a gefen gadon da yake kwance ya gaba ya bar Muslim ɗin a baya. A hankali Abdul ke takawa zuwa wajen da Muslim ke aje motar shi. Kan shi a ƙasa yana reply message ɗin wani friend ɗinsu. Kamar an ce ya ɗaga kan shi, yana ɗaga kan nashi kuwa suka ido biyu da wata kyakkyawar mujiya ta zubo mishi idanun nan nata. Ido cikin ido suke kallon juna. Fitowar Muslim yayi daidai da tashin mujiyar ta yi gaba abinta. Muslim da ya ƙaraso yanzu ya ce, "Ya ka tsaya a nan guru? Motar a buɗe take fa." Abdul bai ce komai ba sai shafa kanshi da yayi yana ƙara waigen inda mujiyar nan ta bi da kallo. Sai da suka gabatar da sallar Isha a nan masallacin da ke ƙasan layin su Abdul tukunna suka tafi gidan su Juwairiya. Muslim kaɗai ke ta surutun shi. Sai Abdul ya ga dama ya amsa mishi eh ko a'a har suka ƙarasa unguwar su Juwairiya. Fakin Muslim yayi a bakin ɗan madaidaicin gate ɗin gidan ya danna mata kira a waya. Ringin biyu Juwairiya ta ɗaga, bai jira cewar ta ba ya ce, "Ga mu a waje." Ba su wuce minti 5 ba a zaune aka buɗe musu gate ɗin gidan suka shiga. Daga ɗan gefe Muslim ya yi fakin sannan ya fito. Kallon Abdul ne ganin ya gyara set ɗin kujerar mota ya kwanciyar shi hada janyo hula gaban goshi. Muslim ya ce, "Ba na son iskanci guru, me haka? Dan Allah ka fito mu je mana." Ko ofan Abdul bai ce mishi ba sai ma rufe idon shi da yayi yana mai da kanshi ɗayan ɓangaren. Da ƙyar Muslim ya samu Abdul ya fito bayan magiyar da ya ta mishi. A hankali suka taka zuwa inda Juwairiya ta saba sauƙi Muslim ɗin in ya zo. Zaman su ke da wuya ta shigo ita da wata cousin ɗinta, fuskar ta ɗauke da murmushi. Cikin nutsuwa Juwairiya da cousin ɗinta suka aje tire ɗin hannunsu, sannan ta zauna a kujerar da ke kusa da Muslim tana mishi barka da zuwa. A hankali Abdul ya ɗaga kanshi daga danne-dannen wayar da yake ya kalli Juwairiya, ba yabo ba fallasa suka gaisa. Tun daga gaisuwan nan bai ƙara cewa uffan ba sai ma ci gaba da yi da daddanna wayar shi. A fakaice Muslim ya yi ma wannan cousin ɗin Juwairiya signal da ido. Da yake sun san me suka shirya dukkansu. A yangance ta ja kujera kusa da Abdul ita ma ta zauna tana kafe shi da idanu. Tabbas Abdul ya ji idonta a jikin shi amma ƙurar da ta ɗebo ta ma bai kalla ba. Ci gaba yayi da abin da ke gaban shi a lokaci ɗaya kuma Yana sauraron firar abokin nashi da budurwarsa. Cikin zolaya Juwairiya ta ce ma cousin ɗin tata, "Nihal, ki zuba ma Abdul ruwa ya sha mana." Kamar jira take kuwa, da ɗokinta ta jawo gora ɗaya ta buɗe, sannan ta miƙa mishi. Hannu ya sa ya karɓa ba tare da ya kalle ta ba. Yana karɓa ya aje robar a gefen shi, ya ci gaba da danne-dannen shi. Da mamaki Nihal ke kallon Abdul, ta ƙura mishi ido ba ko kyafta. Kamar da wasa ta ji an sa wani abu kamar yatsa an tsokale mata ido. Kankace mi idon baiwa Allah na ta zub da ruwa wasa wasa, har wani shiri ke gani. Muslim ne ya lura da yadda Nihal ɗin ke ta murza idanu ya ce, "Lafiya dai ko?" Murya na rawa kamar za ta kuka ta ce, "Wani abu ne ya faɗa min ido." Juwairiya ta taso daga inda take ta matso kusa da Nihal ta ce, "Bari in hure miki." Ido da ya ki ba musu, Juwairiya ta kama hannun Nihal ta ce, "Bari in raka ta gida." Muslim ya ce, "Eh, gara ki raka ta ta samu ta wanke fuskar." To, ‘yan uwa masu sauraro, mu yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun sake saduwa a kashi na gaba. Taku har kullum har kullum har kullum. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mu.